Shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin. Salli ala Muhammad. Wa ba'd, ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To, da farko muna miƙa godiyanmu ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda bisa ga ni'imomi da ya yi mana, ya raya mu zuwa wannan lokaci. Wanda daidai wannan lokaci da muke raye sai mu ga cewa wasu Allah ta'ala bai kawo su zuwa yanzu ba, ya riga da ya ɗauki rayuwansu. Mu kuma gashi nan muna raye. To iya wannan kawai yana daga cikin ni'imomi wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana. Baya ga wa'innan ni'imomi da Allah ya mana, muna ƙara gode ma Allah bayan ya raya mu kuma ya ba mu lafiya, sa'an nan kuma ya yi mu a matsayin musulmai. Bayan ya yi mu a matsayin musulmai kuma ya yi mu a matsayin 'yan Shi'a, almajiran Sayyid Ibrahim Zakzaki, hafizahullah. To wannan shi ma dai duk dai wani ni'ima ne da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana. Muna ƙara godiya ma Allah subhanahu wa ta'ala. Baya ga haka kuma akwai wani ƙarin ni'ima wanda Allah ta'ala ya yi mana, wanda shi wannan ni'ima da ya mana a cikin ‘yan uwa almajiran Allama Ibrahimul Zakzaki ɗin ma, sai kuma ya ƙaddara cewa muna daga cikin hadimai na Sayyida Khadija salamullahi alaiha, wanda muke raya al'amarinta. To iya wa'innan ni'imomi ɗin kawai da Allah ya mana, lallai abun mu miƙa godiya ne sosai ga Allah ta'ala. Muna godiya wa Allah ta'ala ya tabbatar da mu akan wannan tafarki. To, an ce ne zan yi magana akan abin da ya shafi akhlaq, wato shine kyautata ɗabi'u, kyawawan ɗabi'u kenan wato. To kuma dai gaskiya bai kamata dai a ce in ana batun kyawawan ɗabi'u, bai kamata a ce a ɗauko mutum irina a ce wai shine dai magana akan abin da ya shafi wannan abun ba. Gaskiya ban cancanci haka ba. Duk da dama kuma ba ni ba ne. Akwai ɗan uwa Malam Abu Talib wanda shine zai yi wannan jawabi ɗin. Kuma sai aka ce wai gashi in wakilce shi. To lallai ni ban kai wanda zan wakilci Malam Abu Talib ba a nan gurin. Ban ma san me ma dan ce ba dai gaskiya kawai. Na dai zo ne dai na tsaya domin ya zamanto cika umarni kamar yadda aka nemi dai a ce wani abu ɗin. To shine muka ce to bari dai a ɗan ce ko ɗan kalma ɗaya ko biyu a faɗa. Duk abin da da a faɗa ɗin nan kuma duk wanda suke nan na san cewa sun riga da sun san shi, ba wani sabon abu ba ne, sai dai kawai illa iyaka cewa shi tunasarwa ne. Tunasarwa kuma kamar yadda Amirul Muminin yake faɗa, shi tunasarwa yana amfanin mumini. Wato abu ne wanda gashi nan ka sani, to amma idan aka zo aka tunasar da kai sai ya zamanto ka ƙara ƙumaji a kai, ka ƙara hazaƙa. To wannan dai shi ne. To shi akhlaq shi ne kyautata ɗabi'u ko kyautata mu'amala da mutane. Wato shi abu ne wanda za mu iya cewa akhlaq abu ne wanda ake ganinsa a zahiri. Abu ne da ake ganinsa a zahiri wanda in ka yi shi za a gani. Misali daga cikin akhlaq da ake magana shine kyawawan ɗabi'u. Shine misali zan ɗan ba da misalsalai ne kawai ɗan guda ɗaya ko biyu hakan nan dai insha Allah. Shine misali daga cikin akhlaq. Daga cikin akhlaq akwai misali yanzu wani ne ya yi maka wani abu wanda ba daidai ba, ko ya ci maka mutunci, ko ya maka wani dai abu dai na ɓacin rai wanda dai kuma ka ga cewa kai ba za ka iya jurewa ba misali. To amma kuma sai a maimakon ka biye masa, ka yi masa kalan irin abin da ya maka nan, gashi ya cutar da kai ne cutarwa mafi girman gaske. To amma kai kuma maimakon ka rama, sai kai kuma sai ma ka je ka yi masa wani alheri, ka same shi ma a inda yake, ka ɗauki ko kuɗi ko wani abu, wani abu dai mai muhimmanci wanda in ka ba shi to dai zamanto cewa ka abun nan, shi ga shi ga abin da ya maka, kai kuma ga irin abin da ka saka masa da shi. Kaga wannan shine yana daga cikin akhlaq, yana daga cikin kyawawan Yana daga cikin kyawawan ɗabi'u da ake magana a kai. Sa'annan idan muka duba misali baya ga wannan akwai, ya Allah. Baya ga wannan idan muka duba bayan wannan akwai misali na gaba, shine misali yanzu sai wani misali ya zamanto cewa ka samu wani dama misali kamar na sata misali, a ce ga wani ya ajiye wani abu, kai kuma kana da daman da zaka iya zuwa ka ɗauki abun nan, za ka ɗauka ba tare da ya sani ba. Idan ka ɗauka ɗin nan kuma ba wani wanda ya ganka, ba wanda ya ganka, ba wanda kuma zai san cewa kai ka ɗauka. To amma sai kuma baka ɗauka ɗin ba. A nan shi ma an kai haka to kayi akhlaq ne. Shine in muka duba za mu ga cewa kamar akhlaq ya ɗan bambanta, ba ma ya ɗan bambanta ba, ya bambanta da mujahada. Misali, ban kar a ce na saki maudu'i, a yi mana afuwa. Dama shi misali batun akhlaq in ana yi dole ga topic ne guda biyu, kowanne mai zaman kansa ne. Amma kuma za a ga cewa ba yanda za a yi a ce a yi magana akan mujahada ba tare da an shigo da akhlaq ba. Ba yanda za a yi a yi magana akan akhlaq ba tare da mujahada ya shigo ciki ba. Kusan tare suke tafiya. Bambancin sai dai a ce misali kaman shi mujahada abu ne da ake cewa 'yan boko suke ce ma theory, shi kuma akhlaq abu ne da ake ce ma practical. Shi mujahada ba ganinsa ake yi ba, amma kaman shi akhlaq abu ne wanda a zahiri ana ganinsa, kyawawan ɗabi'u, abubuwa dai da yawa dai ga su nan dai. To insha Allah dai ba dan cika mu da surutu ba, dama ba ni ne ya kamata a ce na tsaya ɗin ba dai, karambani ne dai kawai na yi. Muna fata Allah ta'ala ya saka ma 'yan uwa da alkhairi, Allah kuma ya amfanar da mu da abubuwan da za mu ji daga bakin sauran malamanmu da muke tare da su. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin.